بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na wannan rana mai tarin albarka, ranar Alhamis, daren Juma'a, rana ta 9 ga watan Ramadana mai albarka, hijirar farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina 1447, wanda kuma shine ya daidai da 26 ga watan Fabrairu, miladiya aihuwa Isa ɗan na Maryamu alaihi salatu wassalam 2026, a wannan masallaci na wannan makaranta mai tarin albarka, Markazul Imam al-Bukhari littahfiz al-Qur'ani wa Dirasat al-Islamiyya, don ci gaba da karatun tafsirin Al-Qur'ani mai girma kamar yadda aka saba a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratul Nisa. A jiya mun kun aya ta 19 a cikin wannan sura mai tarin albarka, inda muke roƙon Allah ta'ala ya mana jagora gam da katar faɗin daidai, kurakurai da tuɓa-tuɓai muna roƙon Allah ta'ala ya kare mu daga gare su. Wanda suka riga mu gidan gaskiya suna musulmai, muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansu da rahama, mu kuma in tamu ta taho Allah ya sa mu cika da imani. Muna roƙon Allah ta'ala wannan ƙasa ta mu ta Nijar ka zaunar da mu lafiya a cikinta da sauran ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Duk abin da muke ji ma tsoro, Allah ta'ala muke roƙo ya mana maganinsa.
Amin.
‘Yan uwa da suke izo baran addu'a, Allah ka san kowa da buƙatar shi, Allah ka biya wa kowa buƙatar shi ta alkhairi. Akwai wata baiwar Allah da bata da lafiya, tana neman al'umma musulmai su sa ta addu'a. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mata lafiya, Allah ya tayar da kafaɗunta.
Amin.
Akwai innan mamata, kakata kenan. Ita ma ta ce in haɗu sunanta, ta ce Allah ya san sunanta. Allah ta'ala ya bata lafiya, ita ma tana jin jiki, muna roƙon Allah ya ƙara mata lafiya.
Amin.
Arama sai mu tashi wa in aradtum istibdala zawjin. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Ubangiji ta'ala ya ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina. Allah ta'ala ya ce wa in aradtum istibdala zawjin, idan kuka so hurhura mata makana zawjin wurin matarka, ai akhadhaha badalan, ka ɗau wata makuyin wacce niya, bi an tallaqatumuha, ku sake wacce niya, ku ɗauko wata wadda ba waccan ba, wa ataitum ihdahunna, Allah ya ce wa qad ataitum ihdahunna, alhali kun ba ɗaya daga cikin matan qintaran malan kafiran, dukiya mai yawa, fala ta'khudhu minhu shay'an, Allah ya ce kada ku karɓi komai daga wannan dukiyar. Ata'khudhunahu, Allah ya ce yanzu za ku karɓi wannan sadakin wanda kuka ba da buhutanan zulman, a cikin zalunci, wa ithman da laihi mubina wanda yake bayyananne. Wannan al-istifhamu lit-tawbihi wa lil-inkari, wannan tambaya ta zo ne dan ayi taubihin wannan mummunan aikin da kuma inkarin wannan aikin da ake yi.
Cewar Allah ta'ala wa in aradtum, ay ikhtartum, idan kuka so zaɓe. Al-irada huna bi ma'ana al-mashi'a wal ikhtiyar. Wa qawluhu istibdala zawjin, fadar Allah ta'ala wa in aradtum istibdala zawjin, idan kuka so hurhura wata mata, akhadha zawjin makana zawjin, ka ɗau wata mata wurin wata mata. Ka so kana son ka sake matarka ta farko, ka ɗauko wata sabuwa saboda wasu dalilai, kamar dalilin baka da halin aje mata biyu, kuma kai kana ka gaji da wacce ne, kana son ka warware wata. To shine Allah ya ce wa ina aradtum istibdala zawjin makana zawjin, kana son ka hurhura wata ka dawo da wata sabuwa. Waccan misali kun shekara 10 da ita, to baka son ka aje mata biyu don baka da halin su, sai ka bata haƙuri ka armo sabuwa. Allah ya ce to in ka so ka yi haka nan, wa ataitum ihdahunna qintaran, alhali kun ba ɗayansu dukiya mai ɗimbin yawa, kun ba ɗayansu dukiya mai tarin yawa. Kamar misali alƙintaru shine almalul kathir, kun ba ɗayansu dukiya mai ɗimbin yawa. To fala ta'khudhu, Allah ya ce kada ku karɓi minhu daga dukiyar shay'an wani abu. Ata'khudhunahu, yanzu za ku karɓi wannan dukiyar wadda kuka ba su, buhutanan dan zalunci, wa isman da laihi, zunubi mubina wanda yake gahi nan bayyane karara. Wannan cewar Allah ta'ala wa ataitum ay a'taitum, a nan ita tana tansibi ne ga maf'ulayye guda biyu, ba asalin su mubtada da labari ba. Kenan al-maf'ulul awwal shine ihdahunna, na biyu qintaran. Domin idan mai faɗa ya ce to menene alama wadda ke nuna cewa ita wa ataitum tana sawar a yi nasba, ba tana ɗaukar matsayi ne na mubtada da labarin shi ba, sai mu ce al'alamatu annahu in sahal ikhbar an athani bil awwali fa asluhuma al mubtada wal khabar. In ya inganta na biyu ya zama labari ne ake ba da, to ya inganta a ce mubtada ne da labarin shi. Amma idan bai inganta ba, to sai mu ce nan hunna qintaran fala yasihu. Kenan fala ta'khudhu minhu shay'an, ita wannan alfa'u rabitatun lil jawabi, an alakanta ta da amsa ne domin ya zo da ɗalabi, ita kuma la nahiya ce. Dalili akan la ta zamo nahiya saboda jazmar da ta yi wa fi'ili, kamar yadda ɗan Maliku yake cewa ismiyatun talabiyatun wa bijamidin wa bima wa qad walan wa bitanfisi. Ci tana zawwa talabiyya dan nema, kuma tana zama ismiya amma bijamidin. Fala ta'khudhu ay min babi talab, Allah yana nema ne cewa kada ku karɓi mimma ataytumuhunna na abun da kuka ba su, shay'an wani abu. Fala ta'khudhu minhu shay'an, kada ku karɓi wani abu daga ciki. Kuma wannan ya inganta a hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce anna istihlal al-farj mujibun lil bahri kamilan, kamar yadda zai zo bayani a nan gaba, cewa lalle idan mutum ya halitta saduwa da mace, to daga nan sadaki ya wajaba. Da ka sadu da ita, to shikenan ta canye sadaki. Yanzu in kana son ka wurwuro wata mata, to shikenan ba magana kace ta biya ka sadakin ka ba ne, sai ita tace ba ta yin aure. To shine abin da ayat take nuhi. Ya za ku amshi sadakin ku alhali kun riga har kun yi mu'amala aure da ita? Shine wa kaifa ta'khudunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Allah ce taƙaƙa ne za ku amshi sadakin wa qad afda haqiqa ba'dukum sashe afda ya isa ila ba'din zuwa ga sashe. Ya za ka amshi wannan sadaki alhali har mu'amala ta shiga tsakaninku? Wa akhadna kuma kun riƙi minkum daga gare ku, ko kuma sun riƙi daga gare ku mithaqan alƙawali galizan mai ƙarfi. Wannan kaifa istifhamiyya ce, Amma istifhamu ta'ajjubi ne wal inkar, kamar da malamai ke cewa. Neman tambaya ne na mamaki da inkari. Ai wa kaifa, ta ƙaƙa ne, ta ƙaƙa zaka zo ka amshi sadaki ga matar da har ta haihuwa ma ɗiyayyani, kuma ka zo ka ce ta biya ka sadakinka? Babu laihin hawa, babu na sauka, kuma ba ita ta nemi hakan ba. To shine Allah ta'ala ya karantar a cikin wannan ayar, ya ce kuma an riga an kulla misaqan galiza, alƙawali mai ƙarfi. A cikin wannan ayar akwai fa'idodi kamar haka. Fa'ida ta farko, jawazu tazawwuj bi thaniyatin walau kana yuridu an takuna badalan 'anil ula. Duk da malamai ba su cika ambaton wannan mas'alar ba. Ya halitta mutum ya auro mata ta biyu, ya halitta mutum ya auro mata ta biyu makuyin mata shi ta farko. Ina fata an fahimci wannan. Ya auri wata mata, ya saki waccan ta farko, sai ta biyun ta zama matsayin ta farko. Ya halitta a shari'ar musulunci. Fadar Allah, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin. Amma malamai ba su faɗin wannan mas'alar ne saboda kada baɗala da ɓanna ta yi yawa a cikin mutane. Sai a ce to ba a son a yi haka nan saboda kada a buɗe wata ƙofa, amma ya halitta. Kuma ai dama a shari'ar musulunci ana irtikabu akhaffi dararain, ana diban menene yafi cancanta sai a karantar da al'umma shi. Ba irin yadda yau karatun al'ummar mu gaba ɗaya ya ƙare bisa kan aure, bisa kan mu'amala aure ba. Gaba ɗaya ilimin mutanen mu yau ya tsaya bisa kan aure, jima'i, saduwa, ya ake kaza, ake kaza, gaba ɗaya nan ne mu'amalar mu ta ƙare. Babu wani abu da karatun shi ya yawa ko kuma bayanan shi suka yi yawa a cikin al'ummar mu, banda yau bayanin wanga namiji ga yadda ake gane mai ƙarfi, ga yadda ake kaza, ga yadda ake kaza. Gaba ɗaya mun ɗauka zamantakewa aure kacokam saduwa ce a ita, tare da cewa aure akwai ababe da yawa waɗanda su ne auren. Domin tana iya yiwuwa ka auri matar da tana iya ƙwadda ka a gariza, amma ba ta iya ƙwadda ka a nafsiyarka, ko kuma ka auri wadda tana iya ƙwadda ka nafsiyan amma ba ta iya ƙwadda ka gariza shahawaniyan. Bi ma'ana ka auri matar da tana iya wadatar da kai a mu'amala ta yau da kullun, nafsiyarka, tunaninka ya zama lahiyayyen tunani. Amma idan aka zo wurin mu'amala aure, ita kuma ba ta iyawa. Tana iya ta sa ka dariya, ta sa ka murmushi, ta faranta mare, kowane irin farin ciki tana iya sa ka. Tana iya ta yi duk yadda za ta yi ta jawo ma farin ciki, komai nisan shi gare ka, ba za ta taɓa yarda ta bakanta mare ba. Ana iya samun waɗannan mata. Amma idan aka ce gariziyan, to na an samu matsala wurin mu'amala, ita to tana da rauni. Ko kuma a samu matar da ita kullum babu wani aiki gare ta banda mu'amala, amma kullum cikin bakanta mare take. To don haka shari'ar musulunci sai ta karantar da mu abun ana tsaka-tsaki ne, ba a huce iyaka kuma ba a kasa ba. Ba a son gaba ɗaya mu mai da himman mu gaba ɗaya bisa kan mu'amala aure. Irin yadda yau zaka ga idan za a aurar da ɗiya mace, an je an sayo mata wannan jiko, a so mata wannan jiƙa, a so mata wannan, a kwaikwaye wannan, a yi kaza, duka za a mai da himma wurin jiƙe-jiƙe za a kai amarya. Amma ba za a jiƙa mata kitabu tauhidi ta sha ba, ba za a jiƙa mata kitabu al'amri bil ma'ruf ta sha ba, ba za a jiƙa mata al-ihsanu ila zawji ta sha ba. Duka an jijjiƙa ta, an shirya ta, amma ba a shirya ta wurin yi wa miji biyayya ba, a shirya ta wurin kyautata wa miji ba, ba a shirya ta wurin iya magana ga miji ba, duka wannan bata iya su ba. Kaga dole idan ta zo kwana biyu uku sai ta fara bashi takaici. Shi ne Allah ya ce wa ataytum ihdahunna qintaran, kun ba ɗayan su miliyoyin kuɗi. To baka da damar ka ce kai ka dawo kan kuɗinka a biya ka, ba a biyan ka. Amma idan ita ce ta ce ba ta so, to za ta biya ka, kamar yadda mun yi bayanin ajiya. Kenan in arada an yatazawwaja imra'atan takuna badalan 'anil ula takhdimuhu wa taqumu bi hawaijihi fala basa. Wala Usaimin ya ce in ya so ya auri mata wadda ba waccan ba, ta zan matsayin waccan mata shi ta farko, ta yi mai hidima, ta biya mai bukatocin shi, babu laihi. Sannan wannan ayar ta karantar da mu jawazu kasratil mahari, ya halitta a yi sadaki da yawa.
Iya ƙimar ta, iya sadakinta. Ɗiyan mutunci ce, ɗiyan manyan mutane, mahaddaciya Alƙur'ani, to sadakinta yayi yawa. Amma mai talla ce wadda bata san ƙimar kanta ba, tana tsayawa da 'yan tasha, to sadakinta ya zama ɗan kaɗan ne. Ya kamata yau mu dinga an aunawa wacce ce ya kamata sadakinta ya tsada, wacce ce ya kamata sadakinta kai ya tsada. Amma ma'aunin mutanenmu yau da ta hito baƙaratu bani Isra'ila tasurrun nazirina, fara ƙal mai kurukuru ido doguwa, to sadakinta yana da tsada. Ko da ko bata da imani, ko da ko bata san komai a cikin shari'ar musulunci ba, zaka ji an ce an kai mata sadaki miliyan 1.500, wanda da za a maida su a kuɗin ƴan uwanmu ƴan Najeriya su koma kusan naira miliyan 3 ko miliyan 4 sadaki. Kai ka san yau yadda za a kai ma sadaki miliyan 4 naira, ai ya kamata a ce ita da ƴan aljanna bambancin su kaɗan ne. Arama ya kamata a ce ba ta ɓata mare, ya kamata a ce kullun cikin farin ciki kake. Amma bai hana ka kai mata miliyan 1 sadaki, gobe ka ɓata ta ɓata mare ko kuma ta ɓaci uwayenka, duk baya hana wannan. Shine Ubangiji ta'ala ya bayyana a nan, ya halitta a yi sadaki mai yawa, ba haramun ba ne. Wa ataitum ihdahunna qintaran, kun ba ɗayansu sadaki mai yawa. Wal qintaru, abun nuhi da al qintaru a nan shine almalul kathir, tare da cewa malamai sun tattauna cewa menene ake nufi da al qintar. Wasu malamai suka ce al qintaru shine alfu misqalun min adh-dhahabi, ma'auni 1000 na zinariya. Wasu suka ce al qintaru mil'u jildi thawrin min adh-dhahabi, a cika watan maraƙi da zinariya, shi a alƙintaru. Ka cika watan maraƙi da zinariya a ɗaure ta, to shi as-sadaki na alƙintar. Wasu malamai sun ka ce la, alƙintaru shine almalul kathiri, wallahu ta'ala a'lam. To kaga wannan duka dai min babil mubalaga ne. Ataitum ihdahunna hadha almal alkathira, kun ba ɗayansu wannan dukiya mai yawa, fala ta'khudhu minhu shay'an walau qalilan, kada ku yi saken ku karɓi wannan dukiya daga abin da kuka bata na sadaki ko dan kaɗan ne. Da rabuwa aure ya zo, kana son ka hurhura wata mata, to shikenan zaka zaunar da ita ka ce to wance gaskiya zan rabu da ke ba dan ban son ke ba, kina kyautata mini, kina mini ihsani, kina mi yadda nake so, amma tsakani da Allah na ga wata ina son in aura, to watan da nake so in aura ban da halin aje mata biyu, da aka keke haƙura in kawo sabuwa, shikenan ya halitta. To wannan ayar Wallahi da hadisi na gaye ta wani sai ya ci ƙaryata.
Ko aiki.
Wa ina aradtum istibdala zawji, amma da yake Allah ne da kanshi da ya san halayen mutanensa, halin bayansa, sai Allah ya ce to ga yadda in kun kai kuna iya samun maslaha. Ka aje mace shekara 10 duk ta kwakwabe, ta ƙi yin tsafta, tana ganin ita yanzu ta zama uwar gida, ta zama ƙazama, ba ta yi ma biyayya, ba ta yi ma komi. Ka iska tsumman jariri ya yi hitsarin kwance bisa matalakka, ka iske can wani raggaɗu ɗace ne ya, to sai ka ce to wance gaskiya mu sauƙaƙa ma kanmu, shikenan ka rabu da ita ka to da wata. To malaman Malikiya suna kange wannan mas'aloli ne saboda saddan lizari'ati, saboda wani kai ya koma yin aure saki, da ya aure wata ya ce a wallahi ban da halin mata ta biyu, sai ya saki waccan ya to da wata, a juma kuma ya saki waccan, to kaga abin ya kuma banna. To a nan malamai suna tattauna wannan mas'alar akan gini da wani hadisi da'ifi na Umar dan Khattab. Hadisi ne wanda akwai inqita'i a cikinsa, amma kissa ce mashhura, malamai suna tattauna ta. Kuma ya kamata mu yi bayanin raunin wannan kissar don mutane su kiyaye wurin karanta irin wannan hadisai gaban al'umma. Wai wata rana aka ce Umar ɗan Khattab yana khutuba, sai ce ya ayyuhan nas, la yazidu ahadun ala sadaqi rasulillah illa ja'altuhu fi baitil mal. Yace daga yau wallahi duk wanda ya dada akan yadda annabi ya yi sadaki, to sai na amshi ƙarin nan na kai cikin dukiyar musulmi, baitul mali. Misali idan annabi ya yi sadaki miliyan 6, to in ka yi saken kakkai miliyan 12, to miliyan 12 na musulmai ne, za a amshi ke miliyan 6 na sama a kai cikin baitul mali. Faqamat imra'atun, sai wata mata ta tashi ta ce ya amiral mu'minin, kaifa hada?
Yace kai ya kai shugaban musulmai, mu shugaban mu'minan duniya, za ka yi haka? Wallahu yaqulu wa ataytum ihdahunna qintaran, alhali Allah ya ba ɗaya, wa ataytum ihdahunna qintaran, kun ba ɗayan su dukiya mai yawa. Shi kuma alqintaru ga yaren Larabci yana ɗaukar ma'anoni da yawa. Muka ce ana iya cika fatar maraƙi da zinariya a ce mata qintaru. Fala ta'khudhu minhu shay'a, ya za ku karɓi wani abu daga wannan? Sai Umar ya ce imra'atun afqahu minka ya Umar, ga wata mata ta hika fiqhu ya kai Umar. A wata riwaya ya ce asabat imra'atun wa akhta'a Umar, ya ce wallahi wata mata ta yi daidai amma Umar ya yi kuskure. Fa adala an qaulihi, sai ya dawo daga wannan magana tashi. To kaga fa in sahha hadhihi alqissatu, in wannan kissa ta inganta, to cewa shi qintaran la yuradu bihi almubalaga, ba ana nuhin mubalaga ba allati la haqiqata laha, wa inma arada bihi alkathratu alhaqiqiyya, ana nuhin yawa wanda yake na haqiqa. Wannan hadisi da'ifi ne. Sa'id ibn Mansur ya fitar da shi, al-Imam al-Baihaqi ya fitar da shi, al-Imam al-Baihaqi ya fitar da shi ta hadisin wani da ake cima Mujalid daga Sha'abi, munqati ne tsakanin shi da Sha'abi da Umar. Kuma tare da shi wannan Mujalidu da'ifun ne wurin malaman hadisi. Kuma al-Imam al-Albani ya da'afa wannan kissa a cikin Irwaul Ghalil, ya ce wannan hadisi bai inganta ba, jingina shi ga Umar dan Khattab. To shine Malam Usaimin ya ce a tahima an farlanta wannan kissa ta inganta. To shi ake ce ba taslimul jadali, a tahi ta ma inganta. To menene za a cinta a ciki? Shi Umar ya ga ana huce iyaka har ya kai inda a yau an hana wasu matasa su yi aure saboda tsada sadaki. Kai ka san yau da yawa daga cikin mutanenmu ba su da halin aje mata biyu ba ne, saboda in yan nazarta yadda sadakin ne yake da wahala da tattara lamurran sadaki, sai ya kasa kai sadakin, sai ya kasa yin aure. Shi sadaki ya zama hajiz game da ƙara aure. To yasa dole za a koma ga auren bashi. Yasa kullum nake cewa makoyan aje ai ta zina, ai ta aurar da su bashi. Uba ya samu wani mutum mai natsuwa mai imani ya kira ya ce kai zo, diyata ga ta can, kana son ta? Ina son. To na baka ita aure. Kana da sadaki? To laban da sadaki. Ce to na baka ita jikka 70 bashi, sai da Allah baka su. A zo a kulla aure, sai an kulla auren wani da wance akan sadaki bashi. Arama ya kalle ni. Ya halitta ana daura sadaki bashi ko ba yi? Bana ma an daura irin shi akan sadaki jikka 50, jikka 50 ajalan ba na kadan ba, sai bayan wata 3 ya ce zai biyan sadaki. An daura aure amma sadaki ajalan ne. Ai zaka ji ko wurin daura aure ana cewa na kadan ko ajalan. Na kadan hannu da hannu ya biya kash, ko kuma ajalan sai nan gaba, a fure in ji Turawa, sai daga baya. Ana haka nan ƙwarai da gaske a ran ya halitta a shari'ar musulunci. To kaga wannan ya nuna cewa abun da yafi kada a wuce iyaka wurin sadaki. Ya zama wannan sadaki ana tausayawa. Ya yi yadda mata yau suka ɗoka da ta aiho ɗiya mai ɗan hori, mai ‘yan dimple, mai ƙuruƙuru ido, ta ce sai ‘yan miliyan. Kaga yanzu a ramma yana ce yana fama da murzar Ƙur'ani, na ga miliyan 1 da zai kai na sadaki. Sai zahiratul unusa ta yi yawa, ga ‘yan mata nan tuli-tuli amma babu aure. Ga ta nan wata take cewa ita wallahi ta rasa menene matsalar, wanka dai akwai shi, kyawu dai akwai shi, amma har yanzu samarin su ki tahowa. Eh, dole su ki tahowa, saboda har an samu abun bururruka da yawa. Yau da zai kai ma yarinya budurwa sadaki jikka 30, zaka ga an koma yawo da shi, kiyaye budurwa jikka 30. Wani da hala akuya ce, ai ma an ce saniya tana da kima, hala akuya ce. Shi kuma albarka auren da wanda zai iya kimanta diyarka ta ji cewa tana gidan miji shine ake nema. Yasa wata take ce min wallahi malam na yi wata mulahaza, na yi wani karatu na tanatsu. A duk duniya babu mai iya riƙon mace kamar malamin addini. Yace malaman addini su iya riƙon mata. Sai nace to alhamdulillah, wagga shaida mun ji daɗi, amma zan ɗan ƙara miki da wani abu, ba duka malaman addini ba.
Mahi yawanci idan dai malamin addini zai yi aiki da abun da Allah ya faɗa da abun da Annabi ya faɗa, to ya kamata a ce malamin addini ya fi kowa iya riƙe mace. Hissa duk wanda zai auri matan malami to sai ya shirya. A ce malam ya mutu, wata matan malami wallahi aurenta sai ka shirya. Amma wata kuma wallahi kowa na iya aurenta, har ɗan tasha na aurenta, don dama ba ta da bambanci da 'yan tasha. Ka iske matan malami ba ta da bambanci da wani kasurgumin jahili, ba ta fa'idantu da malamin da komi ba. Allah ta'ala ya kare mu. Wannan kuma shine ake ce ma zauja, imra'a afwan, ita ake ce ma imra'a ba zauja ba. Duk matar da zaka iske hanyar ta daban ta mijinta daban, to a shari'a ita ake ce ma imra'atun a cikin Qur'ani. Da ka iske matsala a cikin Qur'ani, mata halin ta daban miji daban, to a cikin usulubi na Qur'ani imra'a ake ce mata. Mu ba da misali a ramma.
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Misali na gaba.
فلم
ضرب الله مثلا للذين كفروا.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين.
فخانتاهما.
فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا.
يغنيا وقيل ادخلا النار.
وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. Kuri ba ku ga jama'a, annabawan Allah guda biyu Allah ya jarabce su da matansu. Su annabawa ne masu imani, amma matansu kafirai. Da Allah ya tashi gayi sai bai ce zaujatu mata ba, sai ce daraballahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata nuhin imra. Fir'auna kahiri matashi musulma. Sai ce wa daraballahu mathalan lil ladina amanu imra'ata fir'auna imra'a. Shi ma annabi Zakariya matar shi da batar lahiya sai ce wamra'ati aqir, matata ba ta aihuwa, matsala kenan. Can idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran. Ita tana da matsala. Menene matsalar ta? Tana son idan ta haihi ɗa namiji ta ba da shi dan Allah ya dinga bauta a cikin masallaci. Ita shi ne matsalar ta. Hissa da ta haihi ɗiya mace sai ta ce rabbi inni menene ba nan ba, ta ce falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lam bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha wa inni sammaytuha maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Karshe ta ce ya Allah mace na haifa. To a nan zaka gano da yawa yau muna zaune tare da imra'a ne ba zauja ba. Da yawa yana tare da mata a matsayin imra'a amma ba matsayin zauja wadda za ta biye shi so da ƙafa, ta bi umarnin shi, abin da yake so ta yi, abin da bai so komi son da take masa ta aje shi. Yau Allah ya jarabci matanmu da wannan. A ce yau ga mata duk abin da mijinta yake so, komi yadda ranta bai son shi za ta yi shi. A shedan zai ɗuɗɗura ta ta ga cewa ita ya za ta yi ta ƙasƙantar da kanta, tana tsaya tana lallaɓen shi. Kuma in bata lallaɓe shi ba ƙarshe wata ce za ta zuwa ta maye gurbinki. Wato shine abin da karatun da mata yau sun gaza gane shi. Ko ki lallaɓe shi ko wata ta zo ta lallaɓe shi. Daman shi miji na sha gayi namiji ɗan lallaɓe ne. Namiji dole sai da siyasa. Sai ana yi mai siyasa, ana nuna mai wasu abubuwa dole sai shi. Kamar yanzu matarka ta ce ma wani a sai min kaza sai ya ce ban sayi. To ƙyale shi. Yanzu siyasa za ta sa ya sayi wannan abu ruguman anhu ba dan ya shirya ba. Yanzu lokacin da ta ce ma habawa ne, yanzu idan ba ku sai mana ba wa zai sai mana? To me zai cewa? Ai da na an kakkarya mai kai kai. To shine Ubangiji ta'ala ya karantar da mu a wannan ayar.
Wannan ayar kuma ta karantar da mu haramun ne mutum ya amshi sadakin da ya kai ma mace bayan ya sadu da ita, komi ƙarancin abin da zai amsa. Ko da mace ta yarda, misali ya kai mata sadaki yau miliyan 1, misali, an ɗaura aure, aka kai mai amarya, bayan sati guda sai ya ji kawai bai son ta, har an yi mu'amala aure ce kawai bai son ta, ya rubuta mata takarda ya bata, to bai cewa sai an biya shi miliyan shi guda. A shikenan ta ci sadaki. Me ya halitta mata sadaki? Saduwar da ya da ita, ko da so guda ya sadu da ita, ta ci sadaki. To shine a wasu kuma suna iya cewa kawai a bashi cikin shi, ko ta yarda zaka ce a ni na karanci addinin musulunci, Allah ya ce fala ta'khudhu minhu shay'an, kada ku yi saken ku amshi komi ƙarancin sadakin nan. Shay'an ai komi zaman shi ƙarami. To kaga wannan ayar kuma ta karantar da mu al-inkaru shadid ala man akhadha shay'an min al-mahr, inkari mai tsanani ga wanda zai amshi wani abu na sadaki ba tare da yardan matar shi ba. Ata'khudhunahu buhtanan, Allah ya ce yanzu za ku amshi wannan sadaki dan zalunci, wa ithman da laihi mubina wanda yake bayyananne. Ai akwai zalunci, ka bata sadaki kuma ka ce sai an biya ka, kuma ba ta yi ma laihin hawa bale na sauka ba. Amma ita ce ta ce ba ta so, to sai a biya shi sadakin shi. Jiya mun tattauna wannan matsalar, muka ce ko da bayan shekara 15 ko shekara 40 da auren ne ta ce ba ta son shi, to za ta biya shi sadakin shi. Malikiya suka ce sadaqul misli za a yi. Wani sadaki za a biya? Za a dibi ƴan matan wannan zamani nawa sadakin su yake, tunda ita budurwa ya arme ta ce to ƴan matan yanzu sadakin su miliyan 1, to za ki biya miliyan 1. Ai can wancan lokaci jikka 70 ya kace, oh ai jikka 70 yanzu ba su yi mai aure. Haka za a baya abin da zai mai aure ne. Haka wasu malamai suka ce. Wasu suka ce a'a, ba za a ba da sadaqul misli ba, abin da ta ba da masalan bi masalin, tamka da tamka. Ya ba da gona, za a bashi gonar shi. Ya ba da hili, za a bashi hilin shi. To kuma wannan ya nuna sadaki ana iya yin shi da komi. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi sadaki da gona. Bal Annabi ya tambayi sadaki koda da zobe na ƙarhe, in kana da ka ba da ayi sadaki. Kana iya ka zo da kilon dabino ka ce ga sadaki. Eh, an yi sadaki akan kilon dabino yayi. Duk wani abu mai kima ana iya sadaki da shi. Daidai da wanga agogo ana iya cewa to ga sadaki, an yi sadaki akan agogo. Arama an yi sadaki akan agogo yayi. Shikenan. Ai agogo ana sayan shi, yana da kima ko, to ana sadaki da shi. Ina fata an fahimci wannan. Amma ba a sadaki da abun da bai da kima. Wasu malamai suka ce a in dai ta yarda ko me ya ba da hai aka amsa, to ya zama sadaki. Wasu malamai suka ce a'a, ana lura ne da al-mu'tabar shine abu mai kima, abu wanda yana da kima ga al'umma. Kamar misali alqur'ani, kaga ai qur'ani ana sadaki da shi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura ma wani sahabi mata saboda abun da ke gare shi na alqur'ani. Yace je na baka aurenta da abun da ka hardace na alqur'ani. Ana wannan ko ba haka ba? Da haka duk abun da Allah ya hore ma mutum yana iya sadaki da shi. Sannan kuma ana lura da cewa shin wannan da zai ba da sadakin wane ne shi? Wallahi ina yawan cewa ya kamata idan za mu ba da auren ɗiyanmu mu dibi wane ne za mu ba ɗiyanmu aure. So tari da yawa za ka aurar da ɗiyarka da wanda bai cancance ta ba, sai daga baya a koma ƙila wa ƙala, a koma ƙiƙiƙaƙa, bai san darajar ta ba, bai san ƙimar ta ba. Ka aura da ɗiyarka ga wanda zai ƙimanta ta, zai darajanta ta, zai mutunta ta, zai ba ta matsayinta a matsayinta na mata. Kai ƙoƙari ka dinga lura, wai shin koda tana son shi, ta mutu son shi, in dai ba ɗan ƙima ba ne, ba ɗan daraja ba, bai mutunta mutane, to kaka iskin ka ba da auren shi ga ɗiyarka. Amma komi talaucin shi, yayi kusun masallaci talauci, in dai yana kimanta mata, yana da daraja, yana darajanta mace, to ka bashi aure. Su magabata a lokacin su al-mu'tabaru fi zawaji shine akhlaqu, ɗabi'u, shine ake lura a ba da aure. Kuma wannan mun yi istinbadin shi ne ƙarƙashin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan matar mun gaye shi a shekaran jiya da ta ƙara idda ta zo inda Annabi ta ce ina son ka aurar da ni. Annabi ya ce to wannan gaskiya da ya hito neman aurenki, shi bai aje sandar shi ga wuyan shi, mutum ne mai kuntata ma mata.
Shi kuma wannan fasu'ulukun la mala lahu, talaka ne bai da kudala. Sai annabi ya ce inkihi Usama, ki aure Usama. Aure Usama bin Zaid, shi yadda dabi'u na gari, ki aure shi. Kenan a nan za mu gano ɗabi'u na gari su ake dubawa a ba da aure. Amma yau mun shiga wata duniya wadda ana dibin kuɗin mutum, motar shi, gidan shi, sana'ar shi. Idan ya zo neman aure, abu na farko da ake kalla meye sana'ar shi. Shi kai ya zaki auren maciyaci ko da ƙasa? Ce wallahi da mota ya taho. Akwai wasu baituttuka da nake karantawa lokacin in na karanta su sai na yi dariya. Ya ce ina mamaki, ina mamaki da 'yan matan garinmu. Idan talaka ya hito neman aurensu za su je su yi salatul istikhara. Za a je a yi sallar ba Allah zaɓi in talaka ya hito neman aure. A ramma ne ya hito neman aurenta ta koma tana istikhara, Allahumma inni astakhiruka. Ya Allah ina baka zaɓi, a ramma ne ya hito neman aure na. Yace amma abun mamaki idan mai kuɗi ya hito neman aurensu to za su yi sajada sujudu shukuri. Sajada ta gode ma Allah an cimma gaci. A ba Allah za a ba zaɓi ba, a yanzu gode ma Allah za a yi, mai kuɗi ya hito neman aure. Amma shi a ramman da ya kamata ta yi godiya, wanda yau alarammomi samun Alaramma mahaddacin Qur'ani ya hito neman auren ki wallahi sai da qiyamul layli. Ai alarammomi kasuwar ku ta tashi yanzu. Ki ƙwarai da gaske. Kai baka gano haka nan ba? Da Alaramma da malami yau duk wanda ta ga ta samu malami to kullun ta yi sallah ta dinga gode ma Allah, ta gode ma Allah ya bata malami. Dan yau samun wanda zai mutunta ki, ya darajanta ki, ya kimanta ki, ya koyar da ɗiyanki alƙur'ani, ya koyar da ki alƙur'ani, samun shi ya gare shi. In ki aure ɗan kasuwa da ya hita baki ganin sai da daddare. Amma malami shi kullun yana tunanin nauyin da Allah ya aza masa. Ina magana jama'a da malaman da suka san darajar auren ne. Don ba duka aka taru aka zamɗe ba, akwai wasu su sun auri matan ne amma dai jarabawa ce da malanta. Ya auri mata kuma ya gallaza mata, ya kuntata mata. In an tahi ba da misali a ce ji malami ne aure wanci, ji wai malami ne. Wata zaka ga matan malami ce kunkurunta kamar ƴan muciya, da yunwa ya barta da yunwa, ga ta nan ta je mai ta heƙe saboda babu wata kulawa. Wallahi malamai mu ji tsoron Allah. Yau kai ka san azaban malami ba ɗaya take da azaban jahili ba. Shi malami wanda ya sani in ma an zo wurin masa azaba, azaba shi linkin balinki ne bisa kan wanda bai sani ba. Saboda kai ka sani ka ki aiki da sani. Ka take sanin aran ma. Allah ya dacar da mu.
Amin.
To kaga wannan shine abin da aya ta karantar da mu. Kuma aya ta karantar da mu a dinga sitirta mata. Ka sitirce matarka. Shine fadar Allah wa qad afda ba'dukum ila ba'd. Alhali sashe ya isa zuwa ga sashe. Wa hadha al-ifda'u ma'rufun, shine ifda'un sirri, wata mu'amala keɓantatta tsakanin mata da miji. Ta ya zaka zo matar da wani mu'amala da kake yi da ita baka yarda kayi tsaye gaban matarka irin yadda baka yarda uwarka ta ganka haka nan, amma kuma yau zaka zo kana gaya wa mutane sirrin matarka. Irin yadda lalacewa ta zo yau, mata ba su da hira sai hiran maza. Ta zauna hiran mijinta, a kai ai ni mijin nan na wallahi kai, ta fara ba da labari. Shi ma da ya zauna ya ce kai jiya ai kaza, zai ba da labari. Shine annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce tsinuwa ta tabbata ga duk mijin da zai zo ya ba da labarin abun da ya wakana tsakanin shi da matar shi, da matar da ita ba za ta zo ta ba da labari na abun da ya wakana tsakaninta da mijinta. To kaga wannan aya ta tsananta ƙwaran gaske wurin ganin an sitirce mu'amala ta zamantakewa aure. Allah ya ci gaba da cewa wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salafna ma'arama.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Ubangiji ta'ala ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Allah ya ce kada ku yi saken ku auri ma nakaha aba'ukum, abunda uwayenku suka aura.
Kakka yi saken ka auri matar babanka. Minan nisa'i, na daga cikin mata, illa ma qad salafa, sai abun da ya huce na jahiliya. Innahu kana fahishatan, lalle auren wadda babanka ya aura ya kasance alfasha ce, wa maqatan, dalili ne na ƙyacewar Allah, wa sa'a sabilan, wannan makoma ko kuma hanya ta yi muni. Ini Mala Abubakar Gumi ya ce shara'a fi bayani man yahrumu nikahahunna minan nisa'i wa man la yahrumu, faqala, Allah sai ya shiga bayanin matan da ya haramta a aure su da waɗanda bai halitta a aure su ba, da wanda bai haramta ba, domin mata kala-kala ne. Akwai wadda haramun ce ka aure ta, kamar faɗar Allah ta'ala: wala tankihu ma nakaha aba'ukum, ai kada ku yi saken ku auri, bi ma'ana man nakaha aba'ukum, wadda babanku ya aura. Matar babanka haramun ne ka aure ta, amma ya halitta a yi takara da baba da baba da ɗa. In ɗa ya kasa uba, ta zamɗiye shi; in uba ya kasa ɗa, ta zam uwar shi. Ya halitta, ya halitta ka iza, amma ba aure neman aure cikin neman aure, ba a haka nan. Misali, uba ne, ɗa ya ga yarinya, ya iza baban shi neman aurenta, sai bai yi mata magana ba, ba su fara soyayya ba, kuma ba a yi magana neman auren ba. Sai ya ce, "Baba, ga ɗiyar wane, ina son neman aurenta." Sai uban ya zo ya ce ma ɗan shi, ya zo ma ya ce ma yarinyar, "Ɗana wane ya ganki yana son ki, ni ma ina so, aka ki zaɓa." In ta ce, "To gaskiya ni dai ban son tsoho, yaro ne kaso." Shikenan, tsoho sai ya haƙura. Wace, "Ni dai gaskiya ban son yaro, tsoho nake so wanda zai kimanta ni." Ce, "To ɗana," shikenan. Sai ta kira ya ta ce, "To ɗana, ka ci da haƙuri." Ya gane wannan? To shari'ar musulunci ta haramta mutum ya aure wadda uban shi ya aura. Illa ma qad salafa min fi'likum, sai abin da ya gabata na aikin ku. Fa innahu ma'fuun anhu, domin an yahe muku. Ibnu Abbas da malaman tafsiri suka ce kana ahlul jahiliyyati tazawwajuna bi azwaji abaihim, mutanen jahiliya sun kasance suna auren matan uwayensu. Fanuhu an zalika, sai aka hane su game da haka. Mun yi bayanin wannan a shekaran jiya, irin yadda idan uba ya mutu ya bar mata huɗu, to cikin matan ɗa zai dibi wadda ta yi kyawu ya ce, "To ni wagga nika so." Da ya jefa mata kyalle, to ta zamta shi. Kenan yana iya kuma ya ci gaba da mu'amala da ita ta aihuwar mai ɗaya, ko kuma ya ce a in tana son ta hunshi kanta, ta ba da gadon ta don ta hunshi kanta, ko kuma in an kawo sadakin ta ya riƙe sadaki, ta zam ‘yantatta. Haka suke yi a da. To shine Allah ta'ala ya ce innahu ay nikahahunna, lalle auren su kana fahishatan, ya kasance abu mai muni. Akwai muni ubanka ya aure mata ka zo ka aure ta, akwai muni. Kai da kanka ka san wannan sai jahiliya. Iza su jahilan Larabawa zaka iske abubuwan da suka yi a da yana da mamaki. Mutum a aihuwa mai ɗiya ya turbuɗe ta, uba ya mutu ya bar mata ya aure ta, ya aure mata uban shi. Kai ka san wannan jahiliya ce. Sannan wa maqatan, ai sababan lil maqati, dalili ne wanda Allah ke kyace bawa. Wa huwa ashaddul bughd, shi al maqatu ashaddu min al bughd, yahi hushi da kyama tsanani, shi ake cewa al maqatu. Wa sa'a ai bi'sa sabilan, wannan tariqan, wannan hanya ta yi muni. Cewar Allah ta'ala ma nakaha, shi annikahu a cikin Alqur'ani ana itlaqin shi alal aqdi, akan kullawa. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum, ai kada ku auri matan da aka kulla auren su da uwayenku. Shine abu da Qur'ani ke nuhi. Domin tana iya yiwa ya zam ba a kulla auren ba, bai shiga da ita ba. Wannan kuma yana nuna cewa ba laifi ba ne. To fa idza qila nakaha zawjatahu, idan aka ce ya auri matar shi, to ai wa hayata kita. Wa idza qila nakaha binta fulanin fa huwa al-aqd, kuma ana iya nuhin kulla aure. Dan haka zaka iska wannan mas'alar kamar akwai iskal. Al-iskal yakmunu fi an-nikahu bi ma'ana al-aqd am yuqsadu bin nikahi al-wadu'. Shin annikahu a nan ana nuhin ƙulla aure ko kuma ana nuhin annikahu saduwa? Shine iskali inda zai wanzu a nan wannan ayar. Amma a nan sai mu ga fadar Allah ta'ala fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu.
Hatta tankiha zawjan ghayrahu, al-muradu bin nikahi huna al-aqd ko kuma al-jima'u? Har yanzu dai akwai iskaliya. Amma al-asahhu, malamai suka ce an-nikahu a nan ana nuhin saduwa, domin akwai ƙarina da take nuna wannan. Hatta tankiha zawjan ghayrahu, sai ta auri wani namiji yayi mu'amala da ita. Kenan wanda ya saki matar shi saki uku, ya sake ta saki ɗaya, ta je ta yi idda ta dawo, ko kuma tana cikin idda ya maido ta, ya sake sakinta, tana idda ya sake ta yi saki, ya mata saki uku, to ba za ta halitta da shi ba sai ta auri wani miji. Bi ma'ana sai wancan mijin ya yi mu'amala da ita irin yadda ya wancan mu'amala da ita. Kuma wannan mun same shi ne a hadisin da wata mata ta zo inda Annabi, ta ce ma Annabi wancan mijin nata al'aurar shi mislal huduba, yadda ka san irin riga ne, al'aurar shi ba irin al'aurar maza bace. Annabi ya fahimci tana son ta koma mijinta na farko ne, ya ce kina son ki koma mijinki? Yace la, hatta yazuqa min usailatiki mithla ma zaqa al-awwal. Yace sai wancan yayi mu'amala da ke irin yadda wancan yayi mu'amala da ke. To wannan shine abin da ayar take nuhi. Illa ma qad salafa, wannan illa adatu istidrakin ne, ba adati ne ba na istisna. Fa huwa bi ma'ana sai dai, lakin sai abin da ya gabata. Illa ma qad salafa, lakin ma qad salafa faqad ufiya anhu. Duk abin da ya gabata na jahiliya, ka aure kishiyar uwarka ba da sanin ka ba, to Allah ya yahe maka. Shine abin da ake nufi a cikin wannan ayar. To wannan ayar a cikinta akwai fa'ida. Fa'ida ta farko, tahrimu nikahi man nakahul aba'u. Haramun ne ka aure wadda babanka ya aura. Cewar Allah wala tankihu ma nakaha aba'ukum. To ana akwai mas'ala. Kanan babanka ya aure mata sai ka sake ta, ya sai sake ta. Shin kana iya aurenta? Mata kanan babanka kana iya aurenta? Da ran shi. Na'am. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ba ta cikin waɗanda Allah ya haramta aurensu. Ba su ciki. Sai dai ana barin halar dan kumiya. Saddan lizzari'a ce, ƙwarai da gaske. Ana barin halar dan kumiya. Dan yana aure ta zai cewa dama dai kenan kaza da kaza, kaza da kaza. Eh. To kuma da za a ƙulla auren la kana fasidan, da aure bai yi ba. A ƙulla auren ya aure mata ubansa, to auren nan bai yi ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata wani aiki wanda babu umarnin mutu, za a maida mai kayansa. To don haka duk wanda ya auri matar da baban shi ya aura, yayi auren da Annabi bai ce a yi shi ba, Allah bai ce a yi shi ba. To kenan wannan ayar ta nuna da baban mutum zai yi zina da mata ba aure ba, yana iya shi ya aure ta. Tunda ba aure ba ne. Idan muka ɗau mu'tabar ga waɗannan malamai suka ce annikahu shine al'aqadu. Ma nakaha aba'ukum, shi kuma zina ba nikahu ba ne. Az-zina laysa nikahan. Ina fata an gane. Kenan da baban mutum zai yi zina da mace, shi yaron ya ganta ya je na son ta, bai da labari sai ya aure ta, ko kuma ta je wani gari misali. Baban shi ya yi zina da ita, sai ta yi balaguro ta je wani gari. Sai yaron ya tafi can suka haɗu ya aure ta. Can bayan shekaru sai ya zo da ita gida. Baban bai da ta magana, bai da ta cewa. Ai wani ya ne an kai haka? Ya ce to baba, ga ta nan dai. Yana son ya ce a'a, kuma da ya ce a'a asiri zai tono. Amma khilafan lil mashhur inda al Hanabila, sai dai su malaman Hanabila suka ce a'a. Anna muti'atal ab walau bi zina haramun ala al ibn. In dai uba ya taki mace koda da zina ne, malaman Hanabila suka ce haramun ne ɗa ya aure ta. Fa inna hadha la dalila alayhi, amma wannan babu dalili akan sa, babu dalilin hadisi ko aya. Domin dalili ala khilafihi, shi dalili cewa yi wa uhilla lakum ma wara'a zalikum. Duk abin da yake wajen aure an halitta muku.
To da haka wala yasihu qiyasuhu ala nikahi, li'anna nikaha aqdun shar'iyyun mu'tabarun wa zina sifahu. Shi aure kulli ne wanda yake na shari'a wanda ana lura da shi. Amma ita zina sifahun, abu ne wanda a shari'a ba ta yarda shi, wargaza ce da lalacewa da baran-baran. Biyan ta yayi an kai an ka kare shi kenan. Amma abin da kuma zai baka mamaki, wasu malamai suka ce kai hatta fil luwaɗi, da a ce uba zai yi luwaɗi da wata mata, to haramun ne ɗa ya aure ta. Wannan kuma kuskure ne gaskiya. Sai me na daga cikin fa'idodin wannan ayar? Innal khati'ata al-maf'ula qabla al-ilmi la yalhaqu al-fa'ilu ismuha. Lalle duk zunubin da mutum zai aikata kakin ya sani, to zunubin da bai haɗuwa da shi. Abu ne ka aikata biduni ilmin, baka da ilimi, a jahilce ne abun ya faru. To Allah ya yi ba shine Allah ya ce illa ma qad salafa, sai abun da ya huce.
Wannan kamar yanzu wanda ana soya da yarinya.
Na'am.
Sai ka san babanka yana son zai aure.
Kuma har an ne ya nema.
Ya ne.
To haramun ne, ba a neman aure a cikin neman aure.
Sai ta nemi mutum da zai jawo maka ai harkar banza.
In an sani wannan aure ana walwale shi ne, ana walwale shi kakin a tahi. Tun kakin a tahi ake walwale shi. Kuma akwai 'yan matan da suna iya wannan sosai sosai. Wannan ayar kuma ta karantar da mu Allah yana yahewa. Gashi na Allah ya ce illa ma qad salafa, sai abun da ya shuɗe. Duk abun da ya shuɗe aka yi ba da ilimi ba, to Allah ya yahe shi. To da haka yana da kyau mutum ya dinga neman ilimi, ba sai ya aikata abu ba ya zo yana tambayar malamai. Kakin ka aikata zaka tambaya. Ba sai ka saki matar ka saki uku sai ka da ka tambayi malamai. A'a, kakin ka sake ta saki uku zaka zo ka tambayi malamai, malam matata ta yi min laifi kaza, ina so in sake ta saki uku. Sai ce to gaskiya kakka sake ta saki uku, i mata guda. Ina baka shawara. Saboda tana iya kai mata uku daga baya son ta ya dawo cikin zuciyarka. Kuma wannan shi yafi yawa. Duk wanda ya saki matar shi saki uku illa ƴan kaɗan. Wallahi yana sakin ta saki uku zaka ga an hambaɗo mai, an zubo mai son ta. Wallahi. To Allah ta'ala ya dacar da mu.
Amin.
To kuma wannan ayar ta karantar da mu zina da muharrami yahi tsanani a cikin zina. Kamar mutum ya zina da uwarshi ko ya zina.